A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kaseeran haqqa qadri wa miqdaril azim. Yawa, to a ci gaba da karatunmu na karatun baki wanda muka fara da harafai a karatun da ya gabata. Muka zo muka fara harafan yan farko, masu harafan da yake zuwa a farkon kalma, da harafin da yake zuwa tsakiyar kalma, da harafin da yake zuwa a ƙarshen kalma. Yawwa, kamar yadda ya gabata shine muka ce a cikin harafan da suke zuwa a farkon kalma muka zo muka yi ainin. Bayan mun yi ainin sai muka zo muka yi gainin. Duk karatun ya gabata, muka ce ainin da gainin duk siffarsu iri ɗaya. Idan ainin ta zo a farkon kalma za a ganta a wannan siffar. Idan ta zo a tsakiyar kalma za a ganta a wannan siffar. Idan ta zo a ƙarshen kalma za a ganta a wannan siffar. Haka idan aka ce gainin ce kawai sai ka ƙara mata ɗigo ɗaiɗai. Haka muka yi ƙafin, ita ma gata. ‘Yar farkon kalma kenan. Za ta zo a farkon kalma, ɗigo biyun nan da shi za ka gane ta, don siffar su ɗaya da fa'un, musamman ma a farkon kalma da tsakiyar kalma. Idan ta zo a tsakiyar kalma sai ka yi mata haka. Sai ka yi mata haka. Idan ka yi mata haka to ƙafin kenan mai ɗigo biyu. In ta zo a ƙarshen kalma sai ka ɗauko ƙafin ɗin sai ka yi mata haka. To duk wannan ya gabata mun wuce. To daga ciki akwai lamun gashi. Wannan shine lamun. Shi lamun shi ma haka yake, wannan shine asalin lamun. To ya za ka gane in ka ga lamun a wata siffa ya canja ya zo a farkon kalma? To wannan sandar kaɗai ita ce take zuwa. In kai mata haka sai ka ja layi a gaba. To wannan sandar ita ce take nuna maka cewa lamun. Idan a tsakiya ta zo, kaga yanzu wannan lanƙwasar ka yasar da ita, ka cire ta. Idan a tsakiya ta zo sai kuma jan layi, sai ka yi haka, sai ka yi haka. In a ƙarshe ta zo haka, akwai layi a bayanta, amma sai ka ɗauko wannan ta farkon, ita za ka ɗauko sai ka yi ta a ƙarshe. To wannan ita ce lamun a ƙarshe. Magana abin da ake nufi da farko, tsakiya, ƙarshe ɗin nan shine za a iya zuwa a rubuta kalma. Idan aka rubuta kalma, wataƙila a farkon wannan kalmar za a ga ta fara da lamun. Da ta fara da lamun, a rubuta wani suna ko wata siffa mai harafin lamun a farko, to a wannan siffar za a ganta. Idan kuma a cikin rubutun za a tsakiyar rubutun akwai lamun, to a wannan siffar za a ganta. Idan a ƙarshen rubutun lamun ta zo, to a wannan siffar za a ganta. Ya zama to babu komai a gabanta, a ƙarshe ta zo kawai, to a wannan siffar. To bayan lamun sai ha'un gashi. Wannan shine ha'un. Wannan shine ha'un. Shine a makaranta ake ce mata ha babba ko? To wannan ita ce ha'un asali. To ya za ka gane ha'un? Ita dama ba ta ɓuya. In ga ganta a farkon rubutu a haka za a ganta. A tsakiyar rubutu nan ma a haka. A ƙarshen rubutu kuwa tana zuwa ƙarshen rubutu ita kawai haka za ka yi mata. To ha'un. Misalin da muka bayar na ta'un, za ga ta'un ita kuma ita ma ƙarshen ta akwai wannan siffar, sai dai ɗigo biyu ne a kanta a ta'un ba. To bayan ha'un sai jimin. Jimin gashi. Shi wannan jimin shi ma wannan saman kan da shi ake amfani a cire wannan lanƙwasar da wannan cikin da ya yi ƙasa haka, sai an cire shi. Sai ka yi haka, ga layi, ga layi, ga layi. To sai ka rubuta kalma wadda a farkon kalmar jimin ta zo. To kawai sai ka zo sai ka yi haka. Shi kenan. Kaga wannan cikin da ya haka ya lankwaso haka babu shi. Idan a cikin rubutun da kai ya zama to akwai jimin a tsakiyar rubutun, A bayanta akwai harafai, a gabanta akwai harafi. A baya akwai harafi, akwai gaba akwai harafi. To sai ka zo a tsakiyar rubutu ta zo, nan ma wannan kan za ka ɗauko sai ka yi haka. Ka gama da ita, jimin ya tsakiyar rubutu kenan. Idan ta zo a ƙarshen rubutu kuma, wannan za ka ɗauka sai ka da ita haka, sai ka yi haka. Shikenan. Ka gama da jimin. Haka ha'un, haka ha'un, ita ma 'yar uwar nan ce. Ha'un gata. Haka ha'un da farko, a tsakiya, a ƙarshe. Haka ha'un gata ya farko. Su waɗannan guda ukun, jimin tana da ɗigo a ƙasa, ha'un ita kuma ba ta da ɗigo gaba ɗaya, ha'un ita kuma ɗigonta ɗaya a sama ne. To ga ta a tsakiya ita ma, ga ta a ƙarshe ɗigo ne a sama. To waɗannan da muka yi sababbi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, bari mu ƙara shi su gaba ɗaya daga yau ɗin nan. To bayan ka'un sai akwai wasu kuma harafai waɗanda su kuma idan suka zo, su huɗu ne. Idan suka zo sai dai ka goya musu harafi a bayansu, amma idan suka zo a gabansu ba a jona musu komai. Ba za ka jona musu komai ba, kamar wannan ra'un. Sai dai wani abu ne ya zo a nan haka, amma a nan ba za a ce za a janyo layi ba. Akwai zayin ita ma, sai dai ka ji wani abu a nan, amma ba za ka janyo layi a gaba ba, ka miƙe. Akwai dalin, ita ma sai dai abu a nan, amma ba za ka janyo layi a gabanta ba. A ce ka yi dalin sannan ka zo ka ce za ka ja layi ka yi wani harafin, ba zai yiwu ba. Yayin da ka yi dalin, idan ka yi dalin ko ra'un ko zayin ko zalin, to su yadda za ka yi musu, in ba a gama rubutun ba a tsakiya suka zo, to idan kana yin haka sai dai ka ci gaba ka ɗauko ɗan farkon harafin da zai ci gaba da wannan kalmar. Misali yanzu ka rubuta bazala. Idan ka rubuta bazala misali, gashi bazala. To kaga wannan haka suke. Dalin zalin ce, to amma zai dai dole sai dai lamun ɗin ka yi ta daban. To wannan shine. Bayan waɗannan mun yi mimun, mun yi nunin, mun yi sadin. Sadin shi gashi nan. Gashi a farkon rubutu, tsakiyar rubutu. Shi da siffar zanensa za ga kamar mimin. Shi mimin ƙarami ne, shi a kewaye yake. Shi kuma wannan ba a kewaye yake ba, za ga yayi haka. Gashi a ƙarshe. Wannan shine sadin. Haka badin, idan badin ce, ita ma haka za ka zo kai masa ɗigo. Bayan sadin da badin sai sinin. Ɗan farko, farkon kalma, ta zo a tsakiyar kalma ne ko ta zo a ƙarshen kalma ne, shikenan ka yi sinin. Haka idan shinin ce, ita ma kawai sai ka zo kai mata ɗigo uku. In kai mata ɗigo uku, to ta wakilci waccan ɗin. Bayan shinin sai ɗa'un, ita dama ba ta ɓuya, ga ta tsakiya, ga ta ƙarshe. Wannan ita ce ɗa'un. Haka in za'un ce, ita ma sai ka yi haka, ka gama da su. Sannan akwai wasu harafai, su waɗannan harafan za ga yawanci furta su za ga kamar iri ɗaya, to amma ba iri ɗayan ba ne. Kawai dangin, in aka ce misali wannan da wannan da wannan, wannan dangin misali a boko ne za ka yi haka, za ka rubuta Z ɗin nan, to danginta ne, danginsu ne gaba ɗayansu wannan Z ɗin. To wannan ya ake furta ta? Ita za ake ce maka, kai baka ce da ba, kai baka ce za ba, tsaka-tsaki. Wannan kuma yadda muke faɗar za ɗin mu ta Hausa. Wannan kuma zuwa, zuwa. Sannan akwai wannan sinin, bayan sinin akwai sadin, bayan sadin akwai sa'un mai ɗigo ukun nan.
Su kuma dangin S ɗin nan ne misali ko. To wannan sa, yadda muke faɗar sa ɗin mu ta wannan sa sa, wannan kuma tha tha ake ce mata. To wannan su ne abin da ya kamata kowa ya lura da shi na sanin harfai. Daga yau gobe insha Allah sai mu shiga wasali kenan.